Fito daga yankunanmu na arewa, ɗaya kuma ya fito daga yankin kudu. To, akwai wasu qualities da ya kamata mu faɗa ko da guda biyar ko shida wanda Musulunci ya tanaza, wanda wato ainihin musulmi zai zaɓi ko kuma wanda musulmi zai cika su ya zama shugaba ko jagora. To sai dai waɗannan qualities kai tsaye suna magana akan shugabanci ne irin na Musulunci wanda Allah ya yarda da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kasancewar a yau ba mu da wani shugabanci irin wannan, to hatta wannan da muke yi a matsayin lalura, waɗannan sharuɗa suna hawa kan shi. To amma kafin nan, babu yadda za a yi dama cikin mutane ko da su biyu ne face sai ka samu ɗaya ya fi ɗaya falala, ɗaya ya fi ɗaya daraja. Wannan wajibi ne, kuma mutane za su fahimci haka ne a abin da ya bayyana na zahiri. Batsini sai a bar wa Allah. Kamar yadda an yi zaɓe bara wancan shekaru da suka gabata, da yawa wasu malamai sun fito sun ce a yi ɗan takarawa ne, amma sun faɗi dalilansu a wannan lokaci, ko ba gaskiya ba ne? Amma an samu jarabawa. Kaga abin da ya bayyana a zahiri ai kaga daban, abin da ya biyo baya kuma na batsini shi ma wa shi ma daban ne. Tsakanin da Allah ai an kyautata zato, an yi kyakkyawar manufa, kuma wasu dalilan har yanzu ai akwai su suna nan. To sai dai wasu ne ƙila babu. To yanzu tun da wannan ƙura ta kai bango, ana ta surutai, za ka samu wasu malamai suna fitowa ƙarara su yi bayani, wasu kuma suna fitowa indirect, wasu kuma dai ana ta 'yan kewaye-kewaye. Shin yanzu za a kuma fitowa ne a fitar da wani mutum guda a ce shi za a yi, ko kuwa dai a bar ma Allah, ko kuma a bar kowa ya je ya zaɓa da kanshi? To wannan shine abin da mutane suke a kai, ana ta cece kuce kuma ana ta surutai. To na farko, za mu bar wa Allah kuma za mu bar ma Allah zaɓinsa, amma malam dole a haskaka. An fahimta ko? A ɗan haskaka, ba za a fito direct ba, amma za a haskaka misali, amma za a bar ma Allah zaɓi. Amma yanzu ai zaɓinmu misali ai dai dole ɗayan ukun nan ne, ko dai mu zaɓi jam'iyyar APC ne, ko mu zaɓi jam'iyyar PDP, ko mu zaɓi jam'iyyar NNPP. Na yawwa, NNPP ko? Kaga yanzu duk zaɓin da za mu yi ɗayan ukun nan ne, kuma addu'a ɗin za mu yi ta akan nan ne. To amma kaga PDP sai ta tsayar da Alhaji Atiku Abubakar, NNPP ta tsayar da waye sunan shi? Alhaji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai kuma ita NNPP ko APC ce ta tsayar da Alhaji Ahmad Tinubu. To sai an yi haƙuri fa da karatun na yau. Malam ya ce sharaɗi na farko ayyakuna الشرط الأول من شروط الإمامة أن يكون مسلما عاقلا ذكرا حرا بالغا. Sharaɗi na farko ga wato ainihin wanda zai cancanci zama shugaba, ko dai shugaban ƙasa ko gwamna a jiha ko kuma ciyaman na local government, ya kasance musliman musulmi, aƙilan musulmin mai hankali. Idan aka ce mai hankali ana nufin ba ɗan shaye-shaye ba.
Kar ku je ku zaɓo ɗan shaye-shaye a matsayin shugaba, a matsayin jagora. An fahimta ko? Ayyakuna musliman aqilan, kuma zakaran, ya zama namiji ba mace ba. Mace ba ta jagoranci a musulunci. Baligan, kuma ya zama baligi. Adilan, kuma ya zama adili. Allazi la yadhlimu nasa wa la yartakibul kaba'ir zunubi wa yajtanibu saga'irha. Ya zama baya zaluntar mutane wannan shugaban, kuma baya aukawa ko haye ma manya-manyan zunubai, tare da sharaɗin kuma ya nisanci ƙananan zunubai ɗin. Duk wanda za ku zaɓo a shugaba ya cika waɗannan sharuɗan. A bisa kyautata zato ya zama dai na farko musulmi, dama ba za mu yi arne ba mu, kuma yanzu kuma jam'iyyar ma ba su yadda kafiri ba. Ya zama mai hankali, baya shan kayan maye. Kar ku ɗauko wanda a tarihinsa ko kuma a yadda ake ba da rayuwarsa shine yana shaye-shaye, to wannan bai cancanta ba. Ya zama namiji kuma ɗa ba bawa ba, ya zama baligi ba ƙaramin yaro ba, ya zama adili wanda kuma ya taɓa yin adalcin ya gani an gani, wanda bai taɓa zaluntar mutane ba ko baya zaluntar mutane, sannan baya hayewa kaba'ira. Kaba'ira su ne manyan zunubai, tare da cewa ƙananan ma yana taka tsantsan ya nisance su. To mu tafi nan, ba nan nake son tsayawa ba. Na biyu, ayyakuna aliman mujtahidan, ya kasance mai ilimi kuma mai ƙoƙari a cikin abin da ya shafi wato ainihin abin da yake yi na mulki. Ya zama mujtahidi mai sani, yana da cikakken ilimi akan wannan siyasar, wannan jagorancin da zai yi, ya zama yana da iliminsa. Ko da ya zama musulmi mai adalci, bai son zalunci, amma kuma ya jahilci tsarin. Inna lillahi wa inna ilaihi. An fahimta ko? Amma ya jahilci tsarin, ya jahilci abin da za a yi ko yadda ita siyasar take. To wannan illodin ya bai yawa, a rage fankokin na mana. To wannan ba akwai da batir ko? Ci gaba kafin. To wannan bai can wannan ya zamana ya zama yana bayan wato ainihin ba azzalumi ba ne, kuma ya zama yana da ilimin iya siyasar ko jagorancin. Don akwai wanda za ka samu wato ainihin bai cancanci riƙe ba, ba wai dan ba adali ba ne, adali ne, ba wai dan ba mai amana ba ne, yana da amana, sai dai bai da ilimin siyasar ko gogewa a cikinta. To akwai buƙatar a samu gogaggi. Wannan shawarwari ne ga masu yin zaɓe. Na biyu, na uku, ayyakuna aliman bi haka yawa da ya ce, sannan ya ce mujtahidan, kuma mai ƙoƙari, wanda yake zai iya faɗi tashi ya kai nan ya komo, a wanda sai an miƙar da shi ba. Mai lafiya, that is why ya zama an samu mai lafiya mai ƙoƙari. Ta yaya za ka iya ƙoƙari baka da lafiya? Ya zama dole shugaba ya zama mai ƙoƙari, ana nufin mai lafiya fa, domin mai lafiya shine zai iya yin ƙoƙari ya tashi ya kai ya komo. Wani ɗan uwa ya ce kamar gwamna Zulum, kaga mai ƙoƙari ne, kowa ya san mutum ne mai ƙoƙari. A rage fankokin nan malam da Allah, ina jin su suka mai nauyi. Eh, yau a kashe su. An gane ko? Kaga kamar Zulum mutum ne mai mujtahidan, ya shiga nan ya kwana nan, ba inda baya iya shiga. An gane ko? Na ƙyale ta din. Mujtahidan. Na uku, ay yakuna aliman bi ahkamil imara wal hikima wa tadbir masalihir ar-ra'iyya, masalihir ra'iyya. Ya zamana kuma ya kasance wato ainihin aliman, masani, bi ahkamil imara, da hukunce-hukunce irin na jagoranci. Wato ya zamana Masani ne game da hukunce-hukuncen yadda ake jagoranci. Kila yayi wasu jagoranci an gani, kuma an ga adalcinsa, kuma an ga hikimomi da yake sawa a mulki ko a jagorancin. To ya zama yana da hikima a iya jagoranci ko ƙwarewa. Wal hikimatu wa tadbirin masalihin ra'iyya, da kuma hikima da yadda yake jujjuya tsarin gudanar da mulki. To ya zama duk shugaban da al'umma za su zaɓa, a rage ta mana, to ita ma kare mutu ko yawwa. To bashi bashi kai, to eh, bashi haka. Ya kasance wannan, a samu wannan sharaɗin, ya zama ya san yadda ake jujjuya maslahohi na jagoranci na al'umma da yadda ake tafiyar da jagoranci. Na huɗu, ayyakuna shuja'an lidaf'il a'da'i wal jihad, ya zama kuma yana da wato ainihin shaja'a, shine gwarzantaka, ƙwazo, ƙwazo, barde wajen tunkuɗe wato ainihin abokanan adawa ko abokanan gaba ko maƙiya, da kuma tunkarar wato ainihin jihadi. Na biyar, ayyakuna saliman a'adha, ya zama yana da kubutattu lafiyayyun gaɓoɓi, babu wata gaba tashi da ta samu matsala. Wai kun gane karatun kuwa? Ayyakuna salimal a'dha'ahu, ya zama yana da lafiyayyun gaɓoɓi, hannunsa lafiya lau yake, ƙafarsa lafiya lau take, a miƙe yake, dirarre, lafiyayye. Wannan yana daga cikin sharaɗin shugabanci. Ya zama wannan shugaban ya zama yana da lafiya ta gaɓoɓi. Malai har ya kawo misali, ya ce ka sam'i wal basari wal kalami, kamar misali a ce jinsa da ganinsa da maganarsa, a ce duka lafiya lau suke, ba su taɓu ba, babu inda yake da wata naƙasu, ko a gabarsa ko a jinsa ko a ganinsa ko kuma wato ainihin a jikinsa baki ɗaya. Waɗannan gaɓoɓi a kansu nake son mu taƙaitu kawai, sai mu shiga kai tsaye. Wajibi ne duk shugaban da mutane za su zaɓo, na farko su zaɓo shugaba wanda suke da tabbacin musulmi ne, yana da hankali, ba ɗan shaye-shaye ba ne, ba ɗan giya ba ne. Sannan ya zama musulmi, ya zama namiji ba mace ba, ya zama ɗa ne shi ba bawa ba, ya zama baligi ba yaro ba, kuma ya zama adili ba azzalimi ba. Ya zama na kuma baya haike ma zunubai manya-manya, kar a same shi wajen zina, kar a same shi wajen liwatsi, kar a same shi wajen shaye-shaye da ta'addanci. Na biyu, ya zama wato masani mai ilimi, in son samu ne ya zama yana da ilimi both side, yana da ilimin addini, yana da ilimin wato ainihin shi zamani din. Ya zama ya kware, kwararre ne, kuma mujtahidan, mai ƙoƙari ne akan abin da ya shafi talakawansa, mai kazar-kazar. Ya zama yana da addini, yana da amana. Ay yakuna aliman bi ahkamil imara, ya zama yana da ilimi game da hukunce-hukuncen jagoranci, wal hikimatu wa tadbiri masalihil ra'iyya, da hikima wajen yadda ake jujjuya al'amura na maslaha ta shugabanci, ta jagoranci, musamman na al'ummar da kake jagoranta. Ya zama yana da shaja'a. Na huɗu kenan. Shaja'a shine ya zama gwarzo ne shi, da an taba al'ummarsa, da an taba mutanensa, zai je ya kawo kariya. To gaba ta biyar shine ayyakuna salimal a'adha, ya zama yana da lafiyayyun gabobi, gabobin shi zama lafiya lau suke, babu wata gaba tashi da take da matsala. To kaga yanzu mu haskakawa za mu fara yi, saboda already wasu malamai, kamar yadda na ambata muku, suna ta misalai. Na ga Malam Shu'aibu Lawal Turayim jiya yana ta bayani akan ɗan takarar da APC ta tsayar. Ya ce ya kamata a ce APC, gaskiyar magana, sun yi tunani wajen primary election.
Mutumin da tsayuwa sai an yi kamar a tsaye da shi, zaunawa sai an zaunar da shi, in zai kama abu sai an riƙe hannun shi an jona mai. Tsakani da Allah, hannun shi na rawa yana makyarkyata. Ya ce a ce a je a zaɓo shi a matsayin shugaban Najeriya. Ya ce tsakanin da Allah APC ba su yi mutanen Najeriya adalci ba. Wannan ba magana diman zo magana ta ba har yanzu. Malam Abdulrahman Alzamfari ya yi wannan magana shi ma tun wancan sati. Ya ce kar a je a zaɓo mutumin da zai zo ana fama da shi sai yana riko da yana yawo da sanda, a ce shi ne jagora. Mu da ma tuntun ra'ayi mu ba mu da wani ra'ayi da APC ko PDP ko wata NNPP. To amma tunda mu 'yan Najeriya ne, muna da albarkacin bakinmu, mu ma kuma dole mu faɗa bayan da Allah ya hore mana. To kaga na farko dai, ko dai ba su san wannan karatun ba su APC da suka je suka ɗauko wanda a abin da ya bayyana bai da lafiyar gaɓoɓi jama'a. A abin da ya bayyana bai da lafiyar gaɓoɓi. Sannan maganar adalci da ake yi, ya fito daga yankin da mu mun san irin challenges na problem da al'ummar mu suke fama da shi a can. To amma ba mu san irin gudunmawar da yake bayarwa don kare a mutanenmu da suke a can ba. Mu ba mu sani ba, gaskiyar magana. Ba mu san irin ƙoƙarin da yake yi a kai ba a matsayin shi na shugaba mai adalci. Wallahi koyo ne waya da wani dan uwa dan ango yake, baban Khalid, ya ce mun yanzu haka sun fito sun koma gida a yankin Lagos, an fito da makamai ana harbe-harbe. Ya ce yanzu haka suna cikin tashin hankali ne. Ina tambayar ka kai musulmi ɗan APC, tun da ake faɗa tsakanin Hausawa da mutanenmu da su a kudancin ƙasar nan, a ƙasar Yarbawa, ka taɓa jin sun kashe musulmi Bayarabe ko guda ɗaya? Da haka ba suna yaƙar musulunci ba, suna yaƙar wato ainihin musulunci ba ne, suna yaƙar Bahaushe ne ɗan arewa, ƙabilanci ne. Ku tuna fa tun wancan lokacin Obasanjo fa da ake magana, irin ƙona mana motocin da suka yi da ƙona mana al'umma da dukiyoyinmu da suka yi. Dubo injin nan, ka duba ka gani, kuma ka duba abin da ke faruwa yanzu haka. Yanzu maganar fa da ake yi, idan a kuskura wai ba a ba su takarar nan ba, al'ummar mu da suke can Allah kaɗai ya san halin da suke ciki. Eh, to yanzu ka duba ka gani, a ɗauko mutumin da bai da lafiya na farko, yana buƙatar yanzu ya kamata ko gidan shi ya bar 'ya'yansa ne su yi jagoranci, shi ya zauna ya kwanta ya huta. Ku kalle shi da kyau da Allah, ku je ku abin nan, ya kamata duk masu ra'ayi su ƙara kallon shi da kyau. Ko babanka ne, ko babanka ne dai da kake son shi, ko ubanka ne, ya kamata ka ce baba ya kamata ka huta ka bar mu mu ɗan yi wasu abubuwa kuma yanzu. Sai dai in kai ba ɗan kware ba ne wallahi. Amma wallahi Tinubu dai ko ubanka ne ya kamata ka ce to ya koma gida ya huta. Sai dai in bai da 'ya'yan kware wallahi. Amma in uba yana da 'ya'ya na ƙwarai irin Tinubu, ya kamata ya kwanta ya ci ya sha ne a yi mai komai. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? Kuma shine gata wallahi. In ko baka yi wa babanka haka ba wallahi baka gata tashi ba wallahi, kuma baka ci kaɗa ba. Amma ya za a zaɓo shi? Mu rabu da ɗan shekara 70 da wani abu kwanan nan, mu je mu ɗauko yayan shi ne ko ya yake ba mu sani ba. Ƙaninsa ne? To ya za mu yi wannan ganganci jama'a? Mu babu ruwanmu da APC ka, mu ba ita muke kariya ba, muna kallon abin da zai zama maslahar al'ummar mu ne malam. Wani yana maganar a'a sai dai a je wai a jira a ga an fitar da wai Wai a fitar da wai ɗan mataimakin shi tukuna. Wai a jira a fitar da wai mataimakin shi tukuna, sannan a zo a ga me ya kamata a ci. Wai idan aka fitar da mataimaki, ana sa ran wai a yi Muslim Muslim, wai Muslim Muslim, ana sa rai a yi Muslim Muslim. Da haka in an yi Muslim Muslim za a kawo shi, ana sa ran ya ci. Za a yi Muslim Muslim. Inji ya ba mu matsala yau. Subhanallah. Ina jin in bai da lafiya mu riƙa ɗauko na majalisun mu can, tunda dai yana nan aji. Mu ci gaba kawai ko? Ana son a yi abin da ake cewa Muslim Muslim, wai shine tun da dama shi musulmi ne a yadda a ce ko, sai a je a ɗauko shi, sai a je a kuma ɗauko musulmi daga arewa. Tunda da abin da ake tunani a yi, za a ɗauko wai yanzu a kafiri ne wai daga na kudu, waɗanda su sun fi ƙin mu ma a kansu. Kai kafirin arewa kai, waɗannan da suka yi zagin manzan Allah su Debora, wai ɗan uwan Debora za a ɗauko. Eh mana, wai kafirin arewa za a ɗauko, wai za a ɗauko ɗan uwan Debora wai a mai mataimaki. Allah ya ƙara dodar da basirarsu, Allah ya sa su ɗauko kafirin. Na rantse ma da Allah, wallahi 7 na safe mutum ya tabbatar da yana ƙasa. Wallahi magana ba magana 11 na rana. Kwanan nan, kwanan nan Deborah ta zo ta gama zagan mana manzon Allah, ta zo ta gama zagin mu, ta gama ci mana mutunci a tsakiyar garin musulmi, a tsakiyar musulunci, daular Usman Dan Fodiyo. Kuma yanzu a tsayar da wani musulmi a ce kuma za a ɗauko wai kafiri ɗan uwan Debora wai ya mai mataimaki. Shi dama wancan musuluncin nashi bai hana ya yi gaba da ko ya kashe ko ya ƙiyayya da musulmin da ba yarensa ba ne. Musuluncin su bai hana su kashe musulmi ɗan uwansu ba, in dai ba yaren kuɗe ba. Dama shi ne musuluncin su ba. Musuluncin su bai hana su ƙona ma dukiyarka tunda ba yaren kuɗe ba. To kuma sai a ɗauko kafiri na arewa ɗan uwan Debora sai a ce shine mataimakin shi. To Allah ya sa su yi haka. To wasu sai su ne suke ta ba da shawarwarin za a ɗauko musulmi ne sai a jona a yi Muslim Muslim. To Allah ya sa su tafi Sakkwata su ɗauko sarkin musulmi ya zama mai mataimaki. Ba kasadar da za ta sa musulmin arewa, ɗan arewa ya zo ya yi wannan tsoho. Jama'a, ko za ku yi shi? A malam, ba za mu ɓoye komai ba, ba abin da za mu ɓoye wallahi. Kuna ga wannan matsiyacin Rarara har ya yi waƙa fa, ya wa Tinubu waƙa. To mu ne sai mu ji tsoron yin karatu? Har fa ya yi waƙa, ya wa Tinubu waƙa, tunda shi matsiyaci ne, in dai dama harkar kuɗi ce, shi ba dan al'ummar shi yake ba. In ba haka ba dai, banda kana mawaƙi wawa sakare, kana yankin arewa, Katsina, Katsinan da gashi nan kusan 2 over 3 na al'ummar Katsina cikin bala'i da musiba suke, wasu an kashe su. Ka fito a wannan yankin ka kuma ɗauko wannan ribabban ka ce wai shine wai har waƙa wai jagaba kai ne gaba, ko jagaba shine gaba. A ina jagaba yake? Ana sa a gaba na gaba mai kwari lafiyayye wanda zai iya shiga gaba ya ce a biyo ni. Ina jagaban naku yake? Ku tambaye mana shi don Allah, ku tambaye mana Rarara, waye jagaban? Ina jagaba yake? Jagaba kai ne gaba a ina? Jagaba yana rawa, hannun shi na rawa. Jagaba baya iya miƙewa, haka ake jagaba. Da Allah ku canza shawara mana, ku kai shi asibiti ku nemo mai lafiya tukuna. Wai har wani abu ya sa wai duk wanda ya samu abin nan ko challenge ko menene, yana nan ya sa wasu kuɗi don ya ja ra'ayin mutane. Yana nan ya sa wani challenge akan shi jagaban. Ana nemo jagaba lafiyayyen mutum, quality one, ku tashi ku ɗauko rababbe mutum, gawa tana yawo a cikin mutane.
Don haka mu wasu malamai sun ce ba su kai gabar wai tsakanin ukun nan su fito su yi magana ba. A'a, mu mun riga mun kai, tunda mawaka sun fara nasu. Yawwa, yanzu yan takara mu biyu muke da su, amma APC kam mu dai da duk wanda muke iya gaya mai muji, billahi allazi la ilaha ba ta tsaye da ɗan takarar da za mu zaɓa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Babu yadda za a yi mu rabu da wannan tsoho. Muna gani wai daga cikin matsalar da ake faɗe, wai likitoci suka ce riƙa shiga gida ƙarfe 8. Shi wannan fa Muhammadu Buhari, ƙarfe 8 kaga bom ya tashi can ya an yi waye, dole zai shiga gida a sa mai kwaye ci kwanta. Bai buƙata ya san matsaloli saboda hawan jini zai iya tashi, waye ya tsufa da sauransu, ana so ya karasa lafiya. To kuma sai mu ɗauko yayansa ko babansa. Duk rashin lafiyar da Buhari yi fa, duk jinyar da yi, ya fi Tinubu lafiya. Shi fa ya kama mai sanda yana riƙe mai, yana da asaki hannun ya faɗi, ya dawo ya kuma riƙe mai. Wai Buhari ke agaza mai fa. Mutumin da ko mata ta bai iya mata komai, kuma wai ku ne zai zo ima wani abu. Wallahi kowa ya shaida, wallahi saƙon mu yana kaiwa duk inda ba kwa tunani. Yawwa, kowa ya shiga taitayin shi, ba waƙa ba, a je a yi ta yi, muna nan muna sa ido, tunda ku kuɗi ne matsalar ku. Cin kashin da iwa mutane muna nan sanar da shi, kasusuwan Malam Jafar nan za mu harbo su, za mu kare sharing ɗinsu a midiya. Cin kashin da aka yi wa musulmi a yan lokacin yana gwamna a jihar Lagos, mun san shi kuma ban manta ba wallahi. Idan kai ka manta, yan uwanka aka yi wa, mu ba mu manta ba. Maganganun suna nan, abubuwan da suka faru suna nan, suna nan. Babu wanda zai sa mu zo mu yi wannan rubabbe wallahi. Yawwa, idan lokaci ya ƙara matsowa, wannan da ya tabbas ba za mu yi shi ba mu. Amma in lokaci ya ƙara matsawa, sai mu gani tsakanin wannan NNPP da kuma APGA take ko PDP, to sai mu zo mu ga kuma waye za a cire guda kuma wanda ake sa rai a ci gaba da addu'o'i. Amma wannan kam sai dai mu mai addu'a Allah ya sa ya ƙare lafiya, ya samu ya ƙare ya tafi kabari lafiya. Amma ba mu da buƙatar mu mai addu'ar ya samu mulki a wanzu. Da wani dalili? Kwakwalwar mutum ta gama expire, komai nashi ya gama expire, bai iya komai. Kamar baka yi addu'a wanda ya mutu ne kana roƙon Allah ya dawo. Mutum ne gashi kwance a kabari, ka ce ya Allah ina roƙonka Allah ka dawo mana da wani. Zai yiwu? Babu wani sharaɗi da ya cika kwata-kwata na shugabanci. Ku duba ko Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan mulki da Annabi Yusuf ya nema, sai ya ce inni hafizun mene? Ana maganar ƙawiyul amin ne. Sai ka zama alƙawiyu al'aminu, sannan ka zama hafizun alim. Dole sai ka zama mai ƙarfi, mai tsayuwa, jagora na ƙwarai. Amma kuɗi, don ka tara kuɗi duk duniya kai ka mallake ta, kuɗi na jagoranci ne? Kuɗi na baka lafiya ne? Ga Hausawanmu nan, al'ummarmu kullum kashe su ake a yankunan nan. Ko a nan ka kalli yadda mu da muke da su a nan, ka kalli mu'amalarmu da su mana. Har yau ko bai rabe, ku yi haƙuri jama'a, ba ma magana su kan yare, amma a yi haƙuri. Amma har yau wallahi ko bai raban ko nan kuke tare da shi, wallahi bai rabe musulmin da kuke tare da shi nan ya fi son ɗan uwan shi bai rabe kafiri a kanka. Na nan ma da muke kusa kusa da su. Don Allah jama'a, ƙarya na yi? Ya fi fifita ɗan uwansa da suka haɗa yare ɗaya akan wanda wallahi suka haɗa addini ɗaya. Sallah fa a zaune yake yi, ko ba ku ga sallar shi ba? Sallah fa baya iya duka malam, a zaune yake sallah. Ko ran Juma'a na an yi sallah da shi a National Mosque, a zaune yake saman kujera. Duk wanda ya ga ƙarya nake zo in tura mai wallahi.
Gashi nan media ko ina yana yawo. Ran Juma'a National Mosque sallah a zaune yake yin ta. Yanzu ya riga ya kai gabar da yana buƙatar hutu, sai ka zo ka rungumi Najeriya a daidai lokacin da Najeriya ta tarwatse, musamman mu yankunan mu na arewa sun gagari kowa. Yanzu nan ina nan ina gab da shigowa karatun nan, na samu labarin an kwashe wasu mutane mota guda za su je ɗaurin aure Sokoto. Yanzu nan ina gab da shigowa karatun nan, mota guda an kwashe su, mutum 40, kaji ko?
Su 60 ne, 20 Allah ya fitar da su.
Mutum 20 sun kuɓuta, amma mutum 40 an kwashe su yanzu nan.
A hanyar Sokoto zuwa
Don haka namu za mu kuma zaɓa, kowa ya ji da kyau. In na ce namu, ina nufin ba ina nufin namu musulmi ba, ina nufin namu 'yan uwanmu na arewa. Su ɗin za mu kuma zaɓa. Sun ga halin da al'ummanmu take ciki da kuma arewanmu take ciki, ya rage gare su ko dai su tashi tsaye, ko su tashi tsaye su yi mana maganin abin da ke damunmu, ko su zauna. Amma muka je muka ɗauko wannan kuma, ai mun koma gidan jiya. Babu ruwanmu da Muslim Muslim, ko ai Muslim Muslim ko kar Allah ya sa ai, babu ruwanmu. Kawai bai ba mu, bai mana ba, bai kuma cancanta ba. Sharuɗa wanda wannan sharuɗan musuluncinmu ne ya zo da su, to wannan sharuɗan Tinubu bai cika su ba. Malamai suka ce ayyakuna shuja'an, ya zama mai gwarzantaka, mai ƙarfi. An san me ake ce ma wato ainihin gwarzo ko mai shaja'a, wanda zai zama duk abin da ya tunkari al'umma yanzu gaba gaba yake. Wani ɗan uwa ya ba da misali irin Zulum. Kowa ya san yadda Zulum al'ummar shi take gaban shi. Idan kana kallon bidiyon Zulum in ana shiga daji, sai ga shi ne a gaba, jami'an tsaron a baya, har wuce su yake yi. Ka ji jagora na ƙwarai malam. Akwai inda za su ce kar a shiga, ya ce sai an shiga. Akwai inda za a shiga, ya ce su ce kar a kwana, ya ce sai an kwana. Amma da nake buƙata a kwantar da shi, ya zama jagora ne mai ƙarfi da zai iya tunkuɗe wa mutane abokanan adawa da matsalar da take damunsu. Ya zama ayyakuna salimal a'ada, ya zama yana da kubutattun gaɓoɓi, gaɓoɓin shi lafiyayyu ne, kubutattu, ba samu matsala ba, ba wata gaba a jikin shi da take rawa ko take makyarkita da sauransu. In dai ba don lalacewa ba ta Najeriya ba, da Allah ya haɗa mu da dukkan waɗannan azzaluman jam'iyyun da shugabannin, dukkaninsu malam ya kamata duk sun haƙura sun koma gida ne. A ce an samu matashi mai shekara 40, 45 ya riƙe a 50. Amma dukkansu ai sun tura, ai dukkansu sun tura, ai sun tura. Ka shekara 70 banda fitina, banda fitina da jarabawa. Annabi ya ce a'maru ummati ma baina sittuna.
An ce ma 80 da wani abu gare shi.
Eh? Kawai wai mutum kuma yanzu kana wanda bonus ba yake fa. Annabi ya ce shekarun al'umma ta tsakanin 60 ne zuwa 70. To ka yi 70, shekaru sun kare ko ba su kare ba? Kuma sai yanzu ne kake son mulki. To shine yanzu an zo an rarraba kuɗaɗe, an fara da mawaka. Shi wannan ɗan iska an bashi kuɗi kuma ya fara rarraba, zai sa challenging, za a yayi waƙa ta farko za a rarraba. Ku kuma tun da dama ba ku da aiki sai saurara kiɗa, sai saurara 'yan iska da mawaka, ku kuma sai ku je ku saurare su, su ne za su ba ku shawarwari. Yanzu haka wannan karatun nake, wani ganin laifina yake yi, ko sai ya ga laifina saboda shi jam'iyyar shi ce, ko kuma shi ra'ayin shi kenan. Amma shi mawaƙi shi normal ne. To mawaƙi ne zai zaɓo mana shugaba? Mawaƙi ɗan iska, ɗan tasha, ɗan tasha wanda ya gudu ya bar Alƙur'ani, ya bar sunna Annabi, ya kama iskanci.
Wake harkar waƙa ba ya zama ɗan iska ba? Wake harkar kiɗa da rawa sai lalatacce mai bakin uwa, mai bakin iyaye. Haka babu mai saurarar wallahi waɗannan mawaƙa sai mai bakin iyaye wallahi. Ka tsaya wai Rarara ne zai zaɓa maka shugaban da zaka zaɓa saboda hauka. Annan Allah ya ce wa ma ya ce da manzon Allah wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah ya ce Allah bai karantar da manzon Allah waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata dace da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma waƙa babu hikima. Ka ɗauko rubabbe ka ce wai jagaba. Ka san me ake kira da jagaba? Kalmar jagaba, kalmar jagaba, ka san me ake kira da kalmar jagaba? Malam, nagartacce ake samu wanda ya fi kowa fa sai ya shiga gaba, shi ya ce jagaba, ja mu je gaba. Amma wanda ya gama expire ya lalace, ina gaba a nan gurin? Haba da Allah jama'a, saboda an maida mutane mahaukata. To wannan gaskiyar magana shine fahimtar mu, kuma shine ra'ayin mu, kuma akan wannan muke, akan shi kuma za mu ci gaba da ɗora dukkan wanda yake tare da mu, tun daga ɗalibanmu maza da mata da matasa da duk wanda ke sauraron mu. Ba yadda za a yi wani rubabbe. Yawa mu mai lafiya muke buƙata. Mala, haka fa aka mana kan Yar Aduwa fa. Bawan Allah nan set up suka mana fa. Haka ayi mana kan Yar Aduwa, a ɗauko shi aka tilasta mana, aka ɗauko arne na gaya maka aka mai mataimaki. Shekara ɗaya biyu ya ka wuce. Yanzu kai yanzu wannan jagaban na malalata, na 'yan mata, na 'yan daudu, idan a ɗauko shi aka ɗora, ba garantin ma fa zai kai lokacin zaɓen. Rawa fa yake sai kamar mala'ika ya ziyarto shi. Rawa yake fa, a firgice yake, a gigice Malam Zaharaddin. Kana gani kafin zaɓen nan da ai kamar a cire shi fa, da ikama wani tajin tajin kamar zai haukace, sai da ikoma kamar wani mashayi, yana sumbatu, yana zage-zage. To a ɗauko ɗan uwan Deborah kuma a zo a bashi kafiri, shekara ɗaya biyu ya mutu, su Deborah samu gwamnati. To na ga wanda zai mana wannan gangancin, na ga wanda zai mana wannan gangancin. Ai ba haka ake jagoranci ba, ai kuma ba haka ake rayuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Za mu samu damar taɓa karatun kuwa?
Lokaci ya yi.
Eh?
Lokaci ya yi malam yau.
Babu lokaci?
Ba lokaci, sai dai sati mai zuwa. Yau malam ya yi zafi. A'a, sai sati mai zuwa.
Allah ya sa mu dace. Da haka jama'a, duk wanda bai da voters card zai gyara abin shi. Yawwa, kar ka ce ba za a yi zaɓe ba, za a yi zaɓe. Amma yanzu dai matsayinmu shine ba za mu zaɓi wallahi tallahi kakanmu ba. Wannan shine matsayarmu yanzu karin farko tukuna. Kuma jan hankali ga al'umma shine, kar ka ce har yanzu wai babu ruwan malamanka da harkar siyasa. Ka yi haƙuri, saboda an yi Buhari an sha wahala. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. In baka bi ra'ayinsu ba, za ka bi ra'ayin 'yan waƙa. In baka bi ra'ayin 'yan waƙa ba, za ka bi ra'ayin wa? Kuɗi. To da ka tashi ranar alkiyama ƙarƙashin tutar su Rarara 'yan iska, da ka tashi, ku yi haƙuri. Na ga kamar kalma ba ta muku daɗi, wallahi 'yan iska ne. In ba ɗan iska ba malam, ka dubi halin da al'umma take ciki. Ƙauyensu me ya musu? Ya baro ƙauyen ya dawo Kaduna ya tare, ya koma ƙauyensu ya zauna mana. Da har zai zo ya ce wai ga maslaha, ga maslahar al'umma saboda kuɗi.
Ya koma ƙauyensu ya zauna in ya isa. Ga 'yan gudun hijira nan, ya je ya tallafa musu. Shekara 8 kenan ana kashe mu, ana kashe mu, ga mata nan da yara zaune. Me ya je ya yi musu? Sai 'yan fim kawai yake raba motoci. To in baka bi ra'ayin malaman addini ba, za ka bi ra'ayin waɗannan, ko kuma a zo a baka kuɗi ka yi. Duk kuma abu ne mai wucewa, duk lokaci yake da shi. To ko kuskure za a yi duka, gwara ka tashi dai kana tare da malamai. Da a ce an tashi duka dai an tafka kuskure, amma kai kana tuta waɗancan yin iska. To don haka a yi haƙuri a saurara, amma dai duka alƙaluma mu mun fara fasawa ne a matsayinmu na yara. Eh, ban yi wani karatu ba sai da tuntuɓi malaman da ba kwa tunani. To don haka mun fara tuntuɓawa ne. Ka san kwanan na musulmi haka suka je su taɓo shi, wai saboda yayi wa Ahmad Atiku Abubakar addu'a, ana ta zagi, ana ta surutu, ana ta zagin shi, sai da ya fito yin rubuce rubuce, wai dan me zai wa Atiku addu'a? Dan me zai wa Atiku? Amma lokacin da yi arba'an ba da arba'in, kaga ai ba ai zagi ba. Ije wai 4 plus 4 ce, sai da ilarabce ta ika je ta wai arba'in ba da arba'in, e ɗebo wa mutane huɗu bayan huɗu. Ila ta ita ce ba ta sa Allah ya amsa. Wai arba'in ba da arba'in ko arba'in ne ba da arba'in, shi ya sani. Ya je ya roƙo wa mutane huɗu bayan huɗu. Wannan duk bai yi laifi ba, sai nan ya yi wa Atiku addu'a. Allah ya sa mu dace. To kaɗan nan gaba sai mu zo mu tantance cikin abu mutum biyu da ya rage mana, amma yanzu kam dai a ba mu tare da wannan ko alama. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma nan duk kuna tare da ni ko? Duk ra'ayin mu guda da ku nan. To kuma akwai dubun ku wallahi mabiya. Allah ya sami, Allah ya datar da mu. Miliyoyi. Allah ya datar da mu. Abin da na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi bisa kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan bayan Allah da aka kama yau, muna roƙo Allah ya kuɓutar da su baki ɗaya. Akwai wata baiwa Allah ma da aka kama ta, dattijuwa, kwana 4 mun je ta'aziyar nan mun dawo, washe gari aka kama ta. Ita ma mahaifiyar Yusuf ko, muna roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kuɓutar da ita, dattijuwa mala. Allah ya kuɓutar da su baki ɗaya. Waɗannan matsaloli Allah kai mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai mana zaɓi na ƙwarai, Allah kai mana zaɓi na ƙwarai ya Allah. Allah ka haɗa mu da waɗanda za su zo su za su wato ainihin taimake mu baki ɗaya. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. A kaɗan juya jama'a su gani. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Allah ya shirya da mu, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Yankunan da suke ta fama da tashin hankula daban-daban, muna roƙon Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan zalunci Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Wannan zalunci Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Yadda mu gan shi ya Allah, ka nuna mana kuma zaman lafiya. Allah ka nuna mana muna zaune lafiya ya Allah. Wa bi hadal qadri kifaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kaga ya ga dama an zauna.